Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jingina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Yi tambayanka. A sunana David Dockery, kuma ni professor ne, na koyarwa wato a jami'a. A wato asali ban zo nan da niyan yin wata tambaya ba, amma da na ji ka ba da dama shine. A da fari ni na addinin Kiristanci ne, kuma tambaya na wato shine ina so wato in sani ne game da a wato mun yi imani akwai wahayi da dama, akwai mai kyau akwai kuma mara kyau. To kuma kaga wahayi mai kyau yakan zo da sako mai kyau, wahayi mara kyau yakan zo da sako mara kyau. A to kaga mu addinin mu na Kiristanci, idan mala'ikan da zai kawo sako ya zama na cewa wato saƙon da ya kawo ya kasance wato asali bai ci karo da wato saƙon da aka turo wato a can bayansa ba. Wato alal misali, Allah ya turo sako ma Annabi Musa. To kaga in mala'ika ya zo da wani sabon sako bai saba wa Musa ba, za mu ce mala'ika ne mai kyau. A to kaga kenan a mahangan mu na Kiristanci mukan gane wato mala'ika mai kyau da kuma mala'ika. To amma duk wani mala'ika da ya kawo saƙon da ya saba ma a Taura ko kuma Injila, a to nan take muke gane cewa mala'ika ne mara kyau. A to tambayar da zan yi yau shine, kaga Kur'ani ya saba wato ma littafin mu wato a Taura, sannan kuma ya saba ma sabon alkawari wato Injila. To kana ganin cewa ba wai mala'ika mara kyau ba ne ya kawo sako ma annabin musulmai? To dan wana ya tambaya mai kyau, ya kuma ce shi Krista ne, sannan kuma ya ce su a Kiristanci idan mala'ika ya kawo sako sukan gane wato mala'ika mai kyau da kuma mara kyau. Ya kuma ce in mala'ika mai kyau ne sakonnin ba zai saba ma sakonnin ba. Ya ce wato misali kamar Injila da aka turo ma Annabi Isa bai saba wa Zabura ba wanda aka turo wato ma Annabi Musa. To shine yake cewa idan dai Kur'ani wato ya saba ma Taura ko kuma ma Injila, ya ce in har ya saba to kaga kenan ba littafi mai kyau ba ne, kuma tambaya ne mai kyau. To amsan farko, mu dai mun imani duk wahayin littattafan da aka yi ya zo ne daga gurin Allah guda ɗaya. Sannan kuma mun imani duka 'yan aikan da aka turo, sakonnin da aka turo su duk iri ɗaya ne. Mun imani Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai muke bautawa. To dangane da maganar saɓani kuwa, mu abin da muka imani, mun yi imani an yi wahayin littattafai ne wato guda huɗu. Kuma Kur'ani ya faɗi a suratul Ra'd sura na 13 aya na 38. Kur'ani yana cewa
لكل أجل كتاب.
A kowane ƙarni muna turo da wahayi. A sunaye kuma guda huɗu aka faɗa Kur'ani: a Taura, Injila, Zabura da Kur'ani. A Taura wahayi ne da aka ba mu Annabi Musa tsira da aminci. Zabura kuma wahayi ne da aka yi wa Annabi Dauda tsira da aminci. Injila kuma littafi ne da aka ba mu Jesus tsira da aminci. Kur'ani kuma shine sako na ƙarshe da aka ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Kur'ani ya tabbatar cewa a Taura wato wahayi ne da ya zo daga gurin Allah da aka ba mu Annabi Musa tsira da aminci. Haka ya tabbatar da Zabura wahayi ne da aka yi ma Annabi Dauda. Haka kuma Kur'ani ya tabbatar da Injila wahayi ne wato da aka yi ma Annabi Isa tsira da amincin Allah. To amma abin da nake son tabbatar maka, ni ɗalibi ne na koyan addinai wato daban-daban. To ina son ka san cewa na karanta wato Bible. Kuma kaga Bible ba shine wato Injila da aka turo ba. Mu mun imani ne wato da Injila wanda aka turo ma Annabi Isa tsira da amincin Allah. Kuma ba mu yadda Bible da yake hannunku yanzu shine wahayin da aka yi wato ma Annabi Isa tsira da amincin Allah ba. Kuma har manyan malaman ku sun sani, abin da kawai suka yi shine sun raba littattafan akan tsohon alkawari da kuma sabon alkawari. Tsohon alkawari yana kunshe da littattafai 46 inda na Roman Catholic ne. Akwai kuma bugu na Protestant. Sabon alkawari yana da littattafai guda 27 ne. Kuma taron duk wa'innan littattafai su ake kira wato Gospels. Gospel of Matthew, Mark, Luke da kuma John. Kuma abin da nake so ka sani, idan aka ce gospel, in zaka faɗa da Larabci shine zaka ce Injil, amma ba Bible ba. Bible ya zo ne daga kalmar Greek wato Biblos, ma'anansa littafin littattafai. Amma ka gyara mun in ba daidai ba ne. A daidai ne. Biblos kuma kaga shi gospel yana nufin Injila. To duk Bible ɗin da zaka karanta sai dai ka ji an ce gospel dangane da bayanin wato Matthew, ko gospel a bayanin Mark, ko gospel a bayanin John, ko a ce gospel na Luke. Mu abin da muke so shine gospel na Jesus. To har yau daga mazan su har mata ba wanda ya taba samu na ya ce ga gospel da ya zo wato daga Jesus tsira da amincin Allah. To kaga kenan malaman ku ba su san suwa suka rubuta Bible ba, ba Gospel of Matthew ba, amma gospel dangane da bayanin. To kaga ko da Larabci in za a kira kan ce Injila Matthew, ko Injila Marcus, ko Injila Luka, ko Injila Yohana. Mu abin da muke so wato shine Injila Isa. Kuma mu mun yi imani da Annabi Isa a matsayin nan aikan.
Kuma ka sani, Islam shine kawai addinin da ba na Kiristanci ba wanda ya sa shi a cikin cika-cikan imani dole ka imani da Annabi Isa, tsira da amincin Allah. To yanzu da za ka samu asalin Injila, ba za ka ga ya taɓa saba ma Kur'ani ba. Amma yanzu Bible da yake hannunmu, kamar yadda malaman ku suka faɗi, suka ce haɗe-haɗe ne wato na wasu kalmomi. Akwai kalaman annabawa a ciki, akwai kuma kalaman 'yan tarihi. Ku yi haƙuri, akwai kalmomi ma na batsa a ciki. To na sa wani gasa ma duk wani Krista da zai karanta wato a bayyane a gaban jama'a wasu kalmomi daga Bible wanda da kalmomin ba su nufin kome wato illa batsa. Ni dai ba zan iya karanta ba, ko da za ka ban miliyoyin dala ba zan iya karanta wannan ɓangare na wannan Bible ɗin ba. To me yasa nace ba zan karanta ba? Batsa ne kawai, kuma kaga hakan ba zai kasance kalman Allah ba. To kaga kuma fa a cikin Bible ne aka ce Annabi Lot, wato tsira da aminci, yana jima'i kuma yana saduwa wato da yarsa. Ya zan yadda da haka? Nake ta ya zan yadda annabi yana saduwa da yarsa? Shi yasa nake ce muku Qur'ani shine Furqan, wato shine ma'aunin tantance gaskiya daga ƙarya. To duk abin da aka faɗi a Bible zan karɓe shi ne kawai in ya zama daidai da faɗin wato Qur'ani. Amma duk abin da ya saba ma Qur'ani a ciki, to ba kalmar Allah ba ne. To kai da kaji bayanin kanka zai ɗaure a ce maka Annabi Lut wato annabi ne kuma yana saduwa yana zina wato da yarsa. To kuma ni na yi imani cewa Injila bai ci karo da Kur'ani ba, saboda Kur'ani ba zai ci karo da Injila wanda aka ba ma Jesus, tsira da aminci ba. To saboda wannan dalilin ne ake kiransa wato Furqan. To kaga duk wa'ayin da aka yi da can, dan uwana, an yi ne ma mutanen na kuma iya wannan lokacin su. To kaga kenan Bible ba ma duk mutanen duniya aka turo. To Jesus, tsira da aminci, ya faɗa a Gospel of Matthew a sura na 10 aya na 5, aka ce masa wato ba a tura ka gurin Gentiles ba, an tura ka ne kawai gurin 'ya'yan Banu Isra'il. Aka ce kar ya je gurin wanda ba Yahude ba, kaga Gentiles su ba Yahudawa ba ne. Ba a tura shi gurin Hindu ba, an ce masa kawai je gurin 'ya'yan Banu Isra'il. Haka an sake faɗi a Gospel of Matthew sura na 15 aya na 24, ba a turo ni gurin kowa ba sai gurin batattun tumakan 'ya'yan Banu Isra'il. To kaga Jesus an turo shi a matsayin na aika ne kawai mai Yahudawa. Injila an saukar da ita ne ma wa'innan mutanen kawai. To duk annabawan da aka turo a baya an turo su ne ma wa'innan mutane ma kuma iya wannan lokacin. To kaga kuwa tunda an aiko aikan ne ma iya mutanen ma kuma iya wannan lokacin, to Allah madaukakin sarki bai ɗauki alkawarin zai kare wa'innan littattafan ba. To amma kaga shi wannan littafi na Kur'ani, saboda shine aikan Allah wato na baya kuma na ƙarshe wanda ya ba ma aikansa na ƙarshe Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah. Ba mu musulmai kawai ko Larabawa aka turo ba, an turo ne ma duk mutanen duniya. An faɗa a Suratul Ibrahim sura na 40, haka a Suratul Ibrahim sura na 40 aya na 52, haka a Suratul Zabur sura na 38 aya na 41, aka ce an turo Kur'ani ne ma duk mutanen duniya. To ku biyo mu domin jin karashin wannan amsa a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.